Suna ce kowannensu Allah ne, wancan ma Allah ne, wancan ma Allah ne, wancan ma Allah ne. To, na yi musu raddi, an ce an watsa, ban sani ba ko an watsa ɗin.
An watsa, Maulana, ƙwarai.
To, ya je wani wurare? Ya je wurare?
Da dama kuwa.
To.
Da dama, Maulana. Ƙwarai da gaske.
To, wannan makiya kullum nema suke su ɓata lamarinmu, kuma lamarinmu alhamdulillah tun da ne yana hannun Allah ne, ba wanda zai iya ɓata.
Insha Allah.
A nan lokacin buɗe masallacinmu na Shehu, aka hayi waɗansu ‘yan daudu a Kano, aka ba su babbar mota daga Kano har Kaulaha har zuwa dawowa.
Radiyallahu.
‘Yan daudu ne, da zannuwansu na atamfa, da hulunansu kuma da hoton Shehu. ‘Yan daudu ne ba aka haya don a bata sha'anin. Ai mutu aka ce za a buɗe masallacin Inyas, a ba amma ba mu ga ta zama ba. Da aka buɗe, aka ce za a buɗe masallacin Inyas, ta muka ce ba mu ga ta zama ba. A'a, buɗe masallacin Inyas ba tare da mu ba. ‘Yan daudu ne ba. Suna magana su irin maganan mata ne, kwaikwayon maganan mata. ‘Yan daudu ne aka haya, wai don a ce dai ga su ma ashirarai ne, amma namu ne. Har Kaulaha suka je, Shehu Tijjani ya ba su masauki, ba ja halifan mu ya mana masauki mai kyau kuma yana kula da mu. ‘Yan daudu ne. To irin wannan hanyoyi duka ana bin su ne don a bata sha'aninmu. Insha Allah ba za a iya ba.
Insha Allah.
Abin da yake hannun Allah ba wanda yake iya karɓa ya bata shi.
Insha Allah.
Kar ku damu in kun ji irin waɗannan abubuwa. Idan suna magana irin wannan da mutum ya faɗi irin maganganun nan, kai musulmi ne za a gane. Wanda ya ce kai Allah ne, kai ma Allah ne, wancan ma Allah ne, allolin har guda nawa ne? Kullum muna faɗin la ilaha illallah, kuma ce akwai alloli, ce ai akwai Allah ƙarami, akwai Allah babba, akwai alloli kaza kaza kaza. A'udhu billahi. Haka na ji muryoyinsu, har ma wani ya ce ai ogan mu ce ku Dahiru ne. Ai ogan mu ce ku Dahiru ne na Bauchi. Wai don su bata mu. Ba za su iya ba, insha Allah. Na ba da raddi yadda za a gane ɓaci ake so a yi mana, an ga lamarinmu yana ƙara ci gaba har wajen mutanen duniya, tun da yake ita dimokuraɗiyya dama ra'asul malinta, wato kuɗinta, uwar kuɗinta ita dimokuraɗiyya jama'a. To sun ga jama'a na tare da mu, suna so su ɓata zuciyoyin jama'an, a nuna musu ɓangaren da muke ciki ɗin nan ɓangare ne ba na musulunci ba ne. Ai duk wanda ya ce alloli suna da yawa, har wani ce ai muna jin tafsirinsa kullum kuwa ba ma jin irin wani ja. Ai a zahiri ne yake wannan, sai ya je gida yakan faɗi na baɗini. Saboda haka kowa ya gane mutane ne suke so su ɓata lamarin mu, ba za su iya ba kuwa. Insha Allah. Insha Allah.
Ƙara lafiya, Maulana.
Ta ko'ina suna nema su ɓata dai, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna gurin dai kowa ya zama kafiri kamar yadda suka zama kafirai. Duk mutumin da ya yarda aka bashi ‘yan kuɗi, ‘yan siyasa suka bashi kuɗi don ya ɓata waɗansu jama'a, to in da can yana da ɗan sauran addinin ya riga zubar da shi, ya zama kafiri. Duk wanda ya kulle a zuciyarsa akwai wani Allah banda Allah Ubangijinmu, Ubangijin sama da ƙasa, Ubangijin kowa da kowa, Ubangijin komai da komai, duk ya ce akwai wani Allah banda shi, to ga dama wannan ya zama kafiri, ba zai ga aljanna ba har abada. Ko a bayyane yake faɗa, ko a ɓoye yake faɗa, shi kafiri ne. Kuma da ake cewa ai wannan ai zahiri kenan, baɗini ba haka ba ne, baɗini yadda kai ɗin nan kai Allah ne, ni ɗin nan ma kai, wancan ma Allah ne, wancan ma. To allolin har guda nawa ne su, ba za su yi faɗa su ƙwace mulki hannun junansu ba? Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Saboda haka akwai wata aƙida da waɗansu kafirin Sharqul Awsat suna ce Allah guda biyu ne. Akwai Allahn alheri, akwai Allahn sharri. Kullum kokowa suke yi, ba wanda ya kada wani. Da Allahn sharri ya kada Allahn alheri, da ba za a ga alheri ba.
Da Allahn alheri ya kada Allahn sharri, da ba za ka ga sharri ba. Kullum kokuwa suke. Allah ce ƙarya suke yi. Wa qala Allah la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid. Yahudu sun ce Uzairu dan Allah ne, Allah ce uzu billahi. Wa qalat al-yahudu Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Yahuda sun ce Uzairu dan Allah ne, Allah ko lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Nasara sun ce Annabi Isa dan Allah ne, Allah ko wahidun lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Waɗansu suka ce Allah Allah ne, Isa ma Allah ne, uwarsa ma Allah ce. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Duk wanda ya ce Allah na uku ne daga cikin alloli, to ya zama kafiri. To Allah dai a zahiri da baɗini da cikin zuciya da wajen zuciya kulle shi kadai ne, la ilaha illahu, babu wani Allah ban da shi. Shine ubangijin farko, shine ubangijin na farko, shine ubangijin na ƙarshe, shine ubangijin kowa da kowa, shine ubangijin komai da komai. Wahdahu la sharika lahu, ba wani abu a hannun wani, komai na hannunsa. Sai dai yakan wakiltar. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Mala'ikan mutuwa Azra'ilu an wakilta shi ya ɗauki rayukan mutane, amma bai iya kisa ba. Allah ne yake kashe mutane. Huwa allazi yuhyi wa yumiit. Allah shine mai rayawa, Allah shine yake kashewa. Allah ya sa Mika'ilu shine mai lura da damana da abubuwan da ake samarwa da ƙwayoyin da ake samu da kowace shekara. Amma ba komai nasa a ciki, komai na Allah ne. Har ma annabi da kansa ya ce, "Bu'istu da'iyan wa laysa li min al-hidayati shay. Wa bu'isa ash-shaytanu ghawiyan wa laysa lahu min al-ghawayati shay." Allah ya kawo ni duniya ne don in zo in kira mutane, in shiryar da su, amma shirya ba ta hannuna. Allah ya turo shaidan saboda ibtila'i, ya zo ya ɓadda mutane, ya kira mutane ya ɓadda su, amma ɓatarwan ba ta hannunsa. Saboda da ya ɓamɓare komi a wurin kowa, ba kowa mai komi sai Allah shi kadai. Hadisin Jibril ɗin nan ya ƙunshi komai da komai. Wata rana annabi yana zaune da a fadarsa da jama'arsa, sai ga bako wani mai tsananin farin kaya, mai tsananin bakin gashi, ya zo ya sallama gare su. Ba wanda ya san shi dukkan sahabbai, kuma ba da alamar ya fito tafiya, domin mutum ya fito tafiya za ka ga wata yar kura, za ka ga wani yan kaya, za ka ga waɗansu wata buta, wani abu. Ba alama, kamar yanzu zai fito daga gidansa a Madina, ba kuma wanda ya san shi. Ya kawo gwiwoyinsa, ya dangana da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina tambaya. Ce tambayi. Mal islamu, shi menene musulunci ne? Ina jin islam, muslim, muslimuna, muslimina, menene haka ne? Annabi ya ce masa, al-islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tuti az-zaka wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqta. Bakon shi gaskiyarka, gaskiyarka. Sahabbai suka ce ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiqu. Shine mai tambaya kuma shine mai cewa gaskiyarka. Don ka'idan mai tambaya in ka yi masa, in ka bashi amsa, zai to na gane, na gamsu. Ko ce ƙara min bayani. Amma wannan abin da yake cewa gaskiyarka, gaskiyarka. To abubuwan da suke cikin wannan guda biyar su ne musulunci. Duk wanda ba cikin ɗaya daga cikin su, ko yanda ya musul ɗaya daga cikin su, kafiri ne, ba cikin musulunci. To kuma akwai ci gaba, allazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Kowane abu akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. To in ana son ci gaba, ƙari na ƙarfi a cikin musulunci, sai a haye daga wurin a kai makamul imani. Iman, sai mai tambaya ce, mal imanu? Ce menene kuma iman? Na ji na islam ka faɗa min, to me iman kuma? Ce al imanu an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi wa hulwihi wa murrihi. Shi abin da ake imani wani abu ne a cikin zuciyar mai imani din. Kai imani da Allah da manzan Allah da dukkan manzannin Allah. Kai imani da mala'ikun Allah. Kai imani da abin da duk shafi tashin kiyama, tun farkon tashin kiyama ranar mutuwar mutum har zuwa ƙarshen tashin kiyama, shine shiga wuta, Allah kiyaye mu, shiga aljanna, Allah ya sa da mu. Kai imani da duk abin da aka faɗa wanda ya shafi wannan. Sannan kuma kai imani Da kaddara, ko ta yi maka daɗi ko ba ta yi maka daɗi ba. Kamar misalin waƙiyar Uhudu, ka san mutane musulmi da yawa sun yi shahada, wajen mutum 70. Shi an zo Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗan yi masa ciwo a goshi, an ji masa ciwo wajen haƙori. Kaga yana nan annabi da wuri kuma ake irin waɗannan abubuwa. To wannan sunan su kaddara, ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba, ka imani daga Allah take, haka Allah ya yi. Al'imanu an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ka yadda dukkan littattafan Allah, dukkan manzannin Allah, dukkan mala'ikun Allah. Wal yawmil akhir, ka yadda da dukkan abin da aka faɗa na lahira. Wal qadri, da kaddaran Allah, khairihi wa sharri, ko ya zama alheri gare ka ko ya zama sharri gare ka, ka yi imani daga Allah yake. Sai ce to gaskiyarka, gaskiyarka, mal ihsanu, menene kuma ake ce ihsan? Don naka ji musinina, musinuna wa asinu. Yace eh, al ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarah, fa in lam tarahu fa innahu yarak. Yace abin da ake sai ihsani, ka kai matsayin da zaka bauta wa Allah kaman kana ganin sa, in baka ganin sa kuma kullum ka kulle dai gashi yana ganin ka. Kamar sarkin makafi ya je gaban sarki, sarkin gari ya yi gaisuwa, gaishe ka sarkin makafi, gaishe ka sarkin makafi, sai aka yi shiru. Shi sarkin makafi a lokaci shi ne dai baya ganin sarki ko? Amma ya tabbata yaya?
Ina ganin.
Sarki yana ganin sa. To haka za ka mai da Allah kuma gan shi wani, ka tabbata kullum shi yana kallon ka kaman kai ɗaya yayi. An ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa lam takun tarahu fa innahu yarak. Shi to na ji gaskiyarka, gaskiyarka, to menene, yaushe za a yi tashin kiyama ne? Ya ce tashin kiyama mal mas'ula na biya min sa'i. Ai tashin kiyama kan wanda ya tambaya din da wanda aka tambaya duka ba wanda ya san da za a yi tashin kiyama.
Allah.
Saboda Alqur'ani ya ce yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard. To daga nan sai to ka sai ka gaya mini alamominta. Sannan annabi ya ci gaba da gaya masa alamomin tashin kiyama. Irin halin da muke ciki na yanzu nan suna alamomin tashin kiyama. To sai aka yi shiru, sai bako ya tafi. Da ya tafi annabi ya ce kun san wannan bako? Ba mu san shi ba, ai Jibrilu ne, ya zo ne don ya muku, ya sanar da ku bayanin addinin ku. Sai suka tashi za su bi shi, suka ta nema ba su gan shi ba, wanda ya gan shi. To wannan shine musulunci. Ba wani musulunci zahiri wanda aka soke, ba musulunci baɗini wanda yake soke musulunci zahiri. A'a, cewa ai wannan ilimin baɗini ne amma yana sukan ilimin zahiri, babu a musulunci.
Na'am.
Duk suna gaskata junansu ne. Sai dai kowanne da lokacinsa, kowanne da wurinsa, kowanne da irin mutanensa, amma abu ɗaya ne duk gabaki ɗaya ya tattara cikin gaskata Allah da gaskata abin da Allah ya ce, da gaskata annabi, da gaskata abin da annabi ya ce, su ne zahiri da baɗini ɗin. Kaɗan daga cikin irin wannan misali.
Na'am.
Mutum ya je ƙofar masallacin Juma'a ranar Juma'a kamar 11 ko 11:30 haka, da ruwansa a ƙofar masallaci ya zauna, ya tuɓe da ɗan gajeren wando ko da ɗan tsumma haka, yana wanka kusa da ƙofar masallaci. Lafiya, lafiya kake wannan abu nan? Ai ka san wankan janaba wajibi ne. Yadda Juma'a take wajiba, ai wankan janaba ma wajibi. Naga lokacin zuwa Juma'a yayi ban yi wankan janaba ba, shi yasa yanzu nake wankan janaba da ke ganin nan. Ko baka san wankan janaba wajibi ba ne kamar Juma'a? Abin da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Kuma a nan ake wankan?
A'a.
Ina ce ɓoyewa ake yi.
Na'am.
Sai an ɓoye cikin ɗakin ma an rufe ɗakin ake tuɓiya ko? Abin da ya faɗan gaskiya ne. Sallar Juma'a cikin jama'a ake, amma wankan janaba ba a cikin jama'a. Duk wanda ya haka dai ko mahaukaci ne ko kuma wani irin abu ne ba mu sani ba. To kuma akwai wani abu a cikin musulunci wanda malamai suka san shi, suna kiransa bisadul hikimati da bisadul mashi'ati. In ka same su a Qur'ani sai ka yi tsammanin suna warware juna ne. A'a, ba sa warware juna, kowanne da hanyarsa. Bisadul hikimati misali, Allah ya ce Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ban halicci mutane da aljan dan komai ba dai zan su bauta mini. Qur'ani a cikin wazariyati ko? To wai duk sun bauta masa ne? Gagara suka yi? Haka ya ga dama.
Na'am.
Bisatul hikima kenan. Ina za ka samu bisatul mashi'ati wanda zai warware maka ya fassara maka wannan? Za ka samu a cikin suratul Hud. Allah yana cewa walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida fala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Ce mutane da Allah ya ga dama da yi mutane duk ga baki da al'umma ɗaya, ba kafiri, ba munafiki, ba azzalimi, kowa mumini ne, musini ne. Da Allah ya ga dama da yi mutane haka, ko kuma ya da su duk kafirai gaba da ganin damansa ba za su cuce shi ba. A bai haka ba. Wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba, za ka same su suna sabawa da juna. Kafirai suna sabawa da juna, ba su haɗa kai ba. Musulmai suna sabawa da juna, ba su haɗa kai ba. Ko wanda suke kafiran, ko wanda suke cikin kafirci iri ɗaya, ƙungiyoyi iri ɗaya, za ka samu saɓani. Musulmin ko wanda suke cikin musulunci ɗin, amma za ka samu suna da saɓani, ko mazhabobi ko ɗariƙoƙi, za ka samu saɓani dai. Za ka samu maza saɓani, mata saɓani, manya saɓani, ƙanana saɓani, malamai saɓani, jahilai saɓani. Ya aka yi sai Allah ce walizalika khalaqahum, yadda kaga suke saɓani nan saboda haka na halicce su. Wanda yayi daidai da cewa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. A'a, wannan a zahiri na bisadul hikima, wannan batini na bisadul mashi'a wanda yake baya sabawa. Idan ba bisadul mashi'ati yayi magana, to ba za ka ga saɓani ba, yadda yake a ɓoye haka yake a bayyane. Amma bisadul hikima, yadda kaga yadda mutane suke ɗin nan, yadda Allah ya faɗa haka yake, amma za ka ga kamar ya ɗan saba da wata irin fahimta. Misalin har yanzu Ubangiji ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya kira dukkan mutane gaba ɗayan su su zo su bauta Allah ubangijinsu wanda ya halicce su. Allah ne bai kira su. Sun zo din dukansu, sun zo dukansu, sun yarda dukansu.
A'a.
Wane su? Allah bai ga dama ba ne, hikima ne ba mashi'a ba ne. Hikima ne ba kiran irin na hikima ne ba irin na mashi'a ba ne. Amma wane mutum Allah kira shi ce ba zai zo ba? Wane shi? Ko Allah ce kai ya ce ba zai yi ba, wane shi? Allah ha sai ya yi magana da hikima. Ina za a gane mashi'a ɗin kuma? Yace wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kiran kowa da kowa a zo a shiga aljanna. Ya nasu budu rabbakum kenan ko?
Na'am.
Wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Amma fa sai ya shiryar da wanda ya ga dama bayan kiran zuwa ga hanya madaidaiciya. Shi ya kira duk gaba da azo, amma in an zo din sai ya ware kowa ya nuna masa hanyar da zai bi inda aka shirya masa. Wanda aka shirya masa wuta sai ya bi hanyar wuta, wanda ya shirya masa aljanna ya yadda bi hanyar aljanna. Kaga nan bisadul mashi'a kenan. In dai inna ma amru idza arada shay'an, in dai Allah ya nufi yin wani abu, an ya kula kun, da ya ce kun zama, yanzu nan zai zama. Allah ya ce ubudullah ka ibin Allah, wane mutum? Ai bai yadda ba ne, bai yadda ba ne. Da ya yadda ai duk wanda aka ce kai kaza bai isa ya ce ba zai yi ba, Allah ne kira shi. Amma in ya kira ita bisa hikima sai ga bai yi ba. To ai ko mai gida in kaga yaransa ya sa su aiki sun ki, sun gagare shi ne, sun saba masa ne, ba yadda yake so suka yi ba. Amma Allah kan duk yadda kaga bayinsa to haka ya nufa. In kaga aikin alheri, aikin kirki, to haka Allah ya nufa. In ya ga aikin sharri, aikin bala'i, aikin musiba, haka Allah ya nufa. Amma shine bisalul hikima da bisalul mashi'a. In baka gane ba sai kai tsammanin ko suna saba wa juna ne. A'a, ba saba wa juna, kowanne yana aikinsa. Za ga ɗaki ɗaya lokacin zafi sai a kunna AC, lokacin sanyi sai a kunna hita.
Ɗaki ɗaya. Za a bar AC ne har abada? Saboda sanyi. Za a bar hitar ne har abada? Saboda sanyi. Kowanne lokacin za a yi da shi. Haka sha'anin yake. Ai, ilimin zahiri da ilimin baɗini, su malaman su suka san abinsu, ba ma jahilai balle kafirai irin waɗannan. Masu wannan magana ai kafirai ne, cewa mutane alloli ne, wai Shehu Ibrahim Allah ne, Ɗahiru ma Allah ne, wane ne ma Allah ne, har shi mai magana wace shi ma wai Allah ne. Har wanda yake magana shi kai ma ai Allah ne. Yace ban yadda ba. Yace wai ban yadda ba. Kaga mutane suna jayayya, Allah ma akwai su da yawa, akwai ƙarami, akwai babba. To waye sama da ƙasa, waye mutane? Babban kenan. Subhanallah, wahdahu la sharika lahu. Allah shi kadai ne bai da abokin tarayya. To muna jawo hankalin mutane, an ga lokacin zaɓe ya yi kusa, ana so a tarwatsa mutane, wai a fasa kowa ya rasa. Inda jama'a suke duk a farfasa su, a ɓata hankalin mutane, kan jama'a su yarda da waɗansu wanda za su yi amfani da su. Saboda kowa mai da hankalinsa, kowane mutum ai yana da hankalinsa inda mai hankali ne. Wannan malaman da suka gabace mu, aka yi zamani da su, aka shirya da su, aka amfana da su, suna kafiran ne aka amfana da su har aka zama mutanen kirki? Wane mutum? Shi Ubangiji subhanahu wataala ya ajiye kansa, shi bai da abokin tarayya, bai ta ko da su halittan gaba ɗaya Allah bai tare da su. Yana cikin kunhul haqqi, sai dai haɗa bayinsa da sifofinsa da sunayensa, amma zatinsa baya haɗuwa da komi, la tubqi wa la tazar. Zatin Allah kuma wani abu ma kusa da shi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ma sai a matsayinsa na Ahmadu yake kusa da ahadiyar Allah. Ahadiyya kuma ita ce farkon nisba ga Allah. Allah shi huwa ne, huwa, huwa, huwa. Ba za a soma gane huwa din ba sai ya dawo ahadu. Huwa Allahu ahad. To Annabi ya zo ahadiyya ɗin nan, kusa da ahadiyya sai ya zama Ahmadu. Kasan tsakanin ahadu da Ahmadu minjaye ne kawai da ba minjaye. In an cire minjaye ya zama ahadu, in an mai da minjaye ya zama Ahmadu. Shi kadai ke zuwa kusa da zatin Allah, banda shi ba mai zuwa wannan wurin, ko mutum don manzanci, ko mala'ika don kusanci, wane komai da komai baya zuwa wurin. Daga shi kawai sai Muhammadu sa. Muhammadu ma sai ya zama Ahmadu yake wurin. To daga nan sai annabawa guda huɗu ƙarƙashinsa, min ulul azmi minar rusuli, wa minka min Nuhin, Ibrahim, Musa, Isa ibn Maryam. Daga nan kuma sai a sa sauran manzanni ƙasa da wayannan guda biyar ɗin. Daga manzanni waɗanda Allah ya aike su, su 313 ɗin, dole sai an maida waɗancan a cikinsu wanda aka ƙirga a baya, an maida su a cikinsu, sannan ƙirga manzannin da ba su ba, sannan kuma ƙirga manzannin da Allah bai aike su ba ƙarƙashin waɗannan manzannin da aka aika. Sannan sai a zo a samu khatmiyya, khatmiyya ta biyu. Khatmiyya ta tsakanin zatin Allah da halittar Allah ita ce ahadiyya ɗin, kusa da ahadiyya ɗin ta Ahmadiyya. Khatmiyya kuma wanda take tsakanin annabawa da sauran halitta ita ce khatmiyya ta biyu. Shi yasa ake cewa lahul hamdu fil ula wal akhirah, lahul hamdu fil ula wal akhirah. Ula din ita ce khatmiyya ta farko, akhirah kuma ita ta biyu din. To daga nan sai a sa iyaka, duk wanda ba annabi ba, ba zai wuce wannan iyakar ba. Khatmiyyar nan sai ta zo ta tsare, duk wanda ba annabi ba zai wuce wannan wurin ba, wato ruhinsa, sai dai wanda aka kira shi, wanda aka kira shi kam zai je ko ina. Daga nan kuma sai a sa mala'iku. Alamul jabaruti kenan, an fito alamul lahuti, an dawo alamul jabaruti, sai mala'iku. Daga mala'iku kuma sai manyan sahabbai da manyan waliyai aqtabu, duk kowannensu radiyallahu anhu ake ce masa, radiyallahu anhu ake ce masa, kowannensu. An wuce alaihi salamu, annabawa da mala'iku suna ke kiransu alaihimus salamu. To daga nan sai a sa kun wani tsari har yanzu, Ya zama wa khatimatul afradi fardan musamiya. Daga nan sai waliyai gaba ɗaya. Daga nan an zo alamul malakuti kenan gaba ɗaya. In an zo inda alamul malakuti za ta ƙare, sannan kuma sai a sa wani tsari ɗin. Shi kuma wannan tsari mai zama a wurinsa temporary ne, ba kamar waɗancan ba. Khatmiya ta farko ita take dindindin ce, ta biyu dindindin ce, ta kuma dindindin ce. Amma ita wannan ta huɗu, wato in Allah ya sa mutum a wurin, gwargwadon yadda Allah ya ɗiba masa, ko shekaru ne, ko watanni ne, ko makonni ne, ko kwanaki ne, ko awoyi ne. Nawawi ya yi kusan mutuwa saura awa 3, da aka naɗa shi ne ƙutbul aqɗabi.
Allah akbar.
Saura awa 3 ya rasuwa, sai aka naɗa shi ne ƙutbul aqɗabi, shi ne algausul azam. Kaga shi ya zauna a cikin wannan gausiya kenan awa 3, a lokacin da Aliyu Tamasini ya zauna shekara 30 a cikinta. Shehu Ibrahim ma ya zauna fiye da haka a cikin wannan ɗin. To daga nan sai a sa iyaka, iyakan shine tsakanin, kamar sai a sa gasket tsakanin musulmi da kafirai, amma suna tare wuri ɗaya a alamun nasuti kenan. Daga nan masallaci ake shiga gaba ɗaya, wani ya shiga yana musulmi, wani ya shiga da wani kullinsa a zuciyarsa ba na musulunci ba, amma za a yi sallah da shi, kamar yadda munafukai suka bin annabi sallah. Daga nan dabbobi iri-iri wurinsu ne, da ƙasa, da tsire-tsire, da ruwa, da an dawo ƙasa kenan. Wanda yake matsayin dama guda biyar ne, daga huwiya inda kowa baya zuwa, sai annabi ne yake zuwa kusa da wuri, sai lahut inda dukkan annabawa suke, sai jabarut inda mala'iku suke, da khatmu na biyu, sai kuma a tsakanin alamul malakuti, inda ake samun khatimatul afradi fardan musamiya, sai a dawo inda ake aje shi ƙutbul aqtabi na temporary din, wanda kowa aka kawo shi, to iyakan zamansa, iyakan sauran numfashinsa, sauran zamansa, sauran numfashinsa. Shehu ya yi rashin lafiya na ido, aka je Ingila za a yi masa aikin ido. Aka ce a duba a duniya wanne ne ya fi gwanancewa, ƙwarewa a cikin aikin ido, don ba a so a samu ɓaci cikin aikin da za a yi masa. To sai ka bincika duk duniya gaba ɗaya, ƙwararrun ciwon ido mutum uku ne, akwai na huɗu. Mutum uku ɗin nan su ne Bayahude da Banasare da wanda ba shi da addini. Sai Shehu ya ce to shi kar a bashi Bayahude, kar a bashi Banasare, a kawo mara addini. A domin shi ba kishin komai. Shi ba kishin komai.
Na'am.
Da kawo shi ya duba, ya duba, ce ni zan maka aiki, amma fa aikin yana da wahala, wahalan sai an cire, sai an ɗauki ran mutum a yi masa aikin. Idan an gama aikin sai a mayar masa. Ba akwai abin da ake ɗauke numfashin mutane ba?
Na'am.
A ɗauke numfashi sannan a samu don kar mutum ya ji zafin aikin. Sai shi ya ce ai ni ba zai yiwu ba, ba zai yiwu in daina numfashi ba yanzu. In na daina numfashi wani abu zai faru a duniya.
Allah akbar. To.
Sai ce saboda menene, in ji likita? Likita ya ce ni ban shiga maganin aikin ka ba, kar ka shiga maganin aiki na.
Allah akbar. Shehu.
Aka buga aka wace, ni ko ba zan yi maka aiki ba tare da na ɗauke maka numfashi ba, domin sunana zai ɓace duniya. Komi ƙarfin halin mutum in yana masa aikin nan dole ya yi motsi, in ya motsi ko dole aiki na ya ɓaci, to suna zai ɓace duniya. Ni dai ko ka yadda in maka haka, ko ka yadda babu, ba zan yi ba. Aka buga, ya za a yi? Sai Shehu radiyallahu anhu sai ya tuna, sai ce aikin ɗauke numfashin zai ɗauki lokaci nawa? Sai likita ya faɗa masa, ce to shi kenan ba komai, yaushe za ka soma? Ya faɗa masa. Sai Shehu ya ɗauki adadin wasu mutane cikin almajiransa, ya ba su aiki, Yace su dinga yi, kar su bari sai likitan ya ce ya gama.
To. Na'am.
Kar su bar wannan aikin sai likitan ya ce ya gama. Suka kama aiki. To ai da aka gama aikin aka sallame su, ai su ma ba su rayu ba sauran mutanen da aka sa.
Allah.
A ɗora musu abin da ba sa iyawa.
Na'am, na'am.
To aka yi musayan haka. Ta saboda haka shi kutbul aqdabi kamar rai ne a jikin mutum, a dukkan halitta shine ranta gaba ɗaya. Idan an ce an ɗauke rai a jikin mutum, mutum ya zama mai, ya zama gawa. Ta saboda haka inda shehun ya yarda an ɗauke masa numfashin ba tare da wannan dabarar da aka yi ba, da shi kenan duniya sai ta rikice. Ya kiyaye mu.
Amin.
Ya kiyaye mu. Mazan nanata babu wani ilmin baɗini da yake bata ilmin zahiri. Allah huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin. Duk wanda ya ce akwai wani ilmin baɗini yana saɓani, yana suka, yana bata ilmin zahiri, to ilmul baɗili yake faɗa ba ilmul baɗini ba.
Na'am.
Ilmul baɗili, baɗili dai ba baɗini ba.
Na'am.
Allah kiyaye mu. Allah kiyaye mana imanin mu. Allah kiyaye mana jama'an mu. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin Shehu.
Ina fatan wancan magungunan da na faɗa an watsa su ko?
Kwarai kuwa Maulana, ƙwarai.
Kuma da Allah watsa irin waɗannan tun da yake suna yaƙin mu da baki, mu ma ba za mu yi shiru ba.
Gaskiya.
Abin da za mu iya faɗa za mu faɗa, abin da ba za mu iya faɗa ba dai ba za mu iya faɗa ba.
Haka.
Wallazi qila fihi laysa bi mughnin, wallazi la yuqalu laysa yuqalu. Wani yana yabon Shehu Ibrahim, Shekhani kenan.
Radiyallahu.
Yace duk abin da aka faɗa game da shi bai isa ba, wanda ba faɗa ba ko ba za a faɗa ba. Akwai sirrin rububiyya. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin. Amin. Saka.
Ghayril maghdubi alaihim.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati. Wannan harka ta Tijaniya abu ne wanda ya fito daga Allah. Daga fadan Allah ya fito. To a cikin sifofin Allah babu sifar da tafi kusa da halitta kamar kudura. Domin za ka yi lissafi da ita za ka fara al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu. To ita kudurar nan da take fadan Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir. To da Allah ya so ya kawo ta cikin halitta, sai ya rage mata yadda take ɗin nan ta dawo daidai da yadda halitta za ta amfana. Aka rage, aka rage, aka rage, ya zama daidai da yadda halitta za ta amfana din, sai aka kawo ta, sai aka danka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka canja mata suna ita kudurar, sai aka ce mata mu'ujiza, gagarau mu'ujiza. Wato abin da zai iya yi wani ba zai iya yi ba, abin da annabi zai iya yi wani ba zai iya yi ba. Akwai wanda zai iya keta wata su zama su biyu tun daga farko har su ba su biyu, ba wanda zai iya. Akwai wanda zai iya ta da matattu a yi magana da su su rayu, sai annabawa. Annabawa suna da mu'jiza, mu'jiza ita ce gagarau, abin da wani ba zai iya ba sai su. To daga nan aka raba wa annabawa mu'jiza, kowane annabi yana da ita irin tasa wanda ta dace da zamaninsa. Sannan da yake ba Allah yana nufin annaba kadai da waliyai, annaba kadai da wannan ba, sai aka rage ƙarfin mu'jizar, kamar yadda aka rage ƙarfin kudura ta dawo mu'jiza, aka rage ƙarfin mu'jizar yadda waɗansu wanda ba annabawa ba za su iya ɗauka, sai ta zama karama. Karama mu'jizar ce, amma an canja mata suna, an rage mata ƙarfi, sunanta karama. Abinda wani zai iya yi wani ba zai iya yi ba, amma bambancin sa shi wani bai sani ba ma abin yake yi wa ba shi ke yi ba. Amma shi annabi da saninsa zai ce duk wanda yake musu ni annabi ne ya zo ga kaza ga kaza, shi ma ya kawo kaza da kaza ɗin. To sai da aka rage ta zama karama, aka ajiye ta a fadan waliyai Shehu Tijjani, aka rabawa dukkan waliyai, kowa aka bashi karamarsa irin tasa, daidai da gwargwadonsa, daidai da zamaninsa, daidai da mutanensa. To daga nan sai zamani ya ja ya kawo inda muke nan yanzu. To da ya zo haka kusa da ƙarshe kenan, to sai domin dama tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wuce, sahabbai nasu ya wuce, sai aka yi duhu, sai aka koma baya, aka ɗauko Farko addini ya zama islamul Islami, imanul Islami, isanul Islami, har zuwa hijira ta kai shekara 600 ana cikin wannan zamanin Sidi Abdulkadir kenan. Daga nan kuma sai ta juye, aka ƙara ci gaba, aka samu islamul imani, islamul imani, imanul imani, isanul imani. Hijira ta kai lokacin 1150, 1196 kenan. Shikenan sai aka karɓa ta dawo islamul ihsani, imanul ihsani, ihsanul isnani ihsani a zamanin shi Ibrahim kenan. Har jaza'ul ihsani illa al-ihsanu. Duk abubuwan suka juye, aka koma inda ba a sani ba, inda ko labari ba a sani ba. Yau an dura dari shan mu arijihi lisamin wahamin summa man kana yafisa. Inda ake yanzu, wato kamshin jin kamshin wurin ma a waliyai ma ba zai yiwu ba, balle wani kai ko mutum dan annabi Nuhu ne, in ba annabi ba ne ba zai iya gane inda al'umma manzo Allah wali ta kanta take a yanzu haka ba. To shine abin ya zama kamar an farko ya kusa ya zama ƙarshe. To shine ake ciki. To da an rage karamar kenan, an rage ta kenan, ta zama gidan kowa ma akwai. Shine faida. Faida wato mallin ruwa ya shiga inda ba ruwa, shine ake kiransa faida. Wani misali irin wannan kuma, shayi an dafa a babbar buta baka, an zuba sukari, an zuba ganye a ciki. Idan an saukar za a sa a baki a sha? Sai an sa a cikin wata buta mai kyalkyali ko? Ita ma ba za a sha a baki ko za a sha a baki ta sai an sa a cikin wani kofi, ana saisaita, ana ba da haƙuri, ana saisaita, ana ba da haƙuri, har ya daidai da baki ko? To saboda haka abin yake. A lokacin da kudar take ba mai tabawa, da dawo buta mai kirkirin ma ba mai sha, da ta dawo kofi kofi din ma sai an sassauta, an saisaita. Yanzu zamanin shi Ibrahim ne, komi ya shiga, komi ko ina ya, kowa ya samu komi. Mutum ba dan Fulani ba kullum sai ya sha nono madara. Mutum ba dan mahauci ba kullum sai ya ci kifi danyi. Duk inda kake ka zo za ka ta dan uwanka ce, "Malam, ina so a bani ruwan sanyi." Na ruwan sanyi? Ai tun ya ba mu da wuta. Ba ruwan zafi ka tambaye shi ba, ruwan sanyi ka tambaye shi, ya amsa maka ya ba shi da wuta. Tambaye ka ruwan sanyi ka ce wai ba ku da wuta? Me haɗa ruwan sanyi da wuta? A'a, wannan zamani da wuta ake ruwan sanyi, da wuta ake yin ruwan sanyi. Ku tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi, kowa ya tashi, ya shiga ya zauna, za mu tafi. Wai kowa ya tashi ya shiga ya zauna, za mu tafi. Kun taba jin haka? Kowa ya tashi ya shiga ya zauna, za mu tafi, za a rufe a tafi. Za a shiga a zauna amma za a tafi. Ba haka yake mota da jirgin sama ba? Shiga ake a zauna, wai za a tafi, kuma a tafi din. Zamanin da yana yiwa haka? To zamanin ne ya canja, ya ci gaba, ya wuce duk inda hankali ke kaiwa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wanda mun gode Allah da ya ba mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu alqur'ani, ya ba mu islam. Mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu dariƙarsa ta istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, ya ba mu salatul fati. Mun gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim, khalifan Shehu Tijjani, wanda ya ɗebe mu gaba ɗaya, ya kai mu inda ba halitta, ya ajiye mu a gaban Allah. Muka zo mu san komai ba wani lokaci sai Allah shi kaɗai, saboda muqamul ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu ɗin nan. Mu alhamdulillah, albarkan annabi, albarkan Shehu Tijjani, albarkan Shehu Ibrahim, Allah ya kai waɗansu mu an ta'budallaha ka annaka tarahu din. Mun gode wa Allah mai wannan, wanda ya mana wannan alheri. Samu daban, riƙewa daban, kiyayewa daban. Su wani masu magana kafircin nan, in a cikin su akwai wanda ya taɓa yin azkarun ya zama majzubi, ya dawo yana cikin waɗannan cikin maganganu, to wani hikima ne, wani hukunci ne na Allah. Lokacin da mutum yake shugaban ƙasa, a wannan lokaci ya fi kowane mutum a ƙasar, ko ba haka ba ne? Ya fi kowa fa a ƙasar lokacin. Kazan sai mummunan kaddara ta samu, aka kama aka sa shi a kurkuku.
Da an sa shi a kurkuku rannan fa ya kasa kowa a ƙasar, ko ba haka ba ne? Kuma shi ne ko ba shi ba ne?
Shi ne.
Shi din ne ko? To idan mutum da ya kai wannan makami na al-ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, ya kuma yana maganganun kafirci, to ya faɗo daga sama ya zarce rijiya. Kuma abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Mutum ya faɗo daga sama ya zarce rijiya ba wuya a wurin Allah. Kamar yadda na faɗa, mutum yana shugaban ƙasa ya fi kowa, Allah kiyaye, kuma in wani hali ya samu shugaban ƙasa an kai shi kurkuku, to ran da je kurkukun nan ya kasa kowa, kuma shi din ne ba wani ba ne. Ikon Allah ne. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu imanin mu, Allah kiyaye mana addinin mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na tsawaita muku magana, ba mu yi sallah ba. Wanda yake shakkar alwala sai sake alwala, kare yi sallah ba alwala, ba sallah sai da alwala. Assalamu alaikum.
Salam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. السلام عليكم.
Salam.
Allah ya kwana. Allah ya ƙara lafiya mana.